Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarƙa. Wanda marubuciya Zainab Idris Makawa ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Hajiya Rakiya ta ce, kawu, ba haka ba ne. Na ga ai duk gida ne, wa zan ƙi wa zan bari a cikinsu, amma Rakiya ba ku kyauta min ba. Hajiya ta ce, ku bar ni in ji da abin da ke damuna mana, yake gabana mana. Na faɗa muku hakan ba mai yiwuwa ba ne tun farko da kuka nuna min hakan ai. Yanzu dai kyawa kanki faɗa. Asma'u ƙarama ce a cikin ku amma ta fi ku wayo da sanin ya kamata. Dan da ita muke komai a tsanake tun tasowar wannan magana, ita ce tsaye ta ɓangaren ki. Ita ta je ta zauna da yaran nan a madadin ki a gidan. Hawaye ta soma tana faɗin da wani zan ji, tana faɗin da wanne zan ji yanzu. Da yaran da na kasa fahimtar su ko da alhajin da ya nuna min da ni da babu duk ɗaya ne a gidansa, ko da abin da ku ƴan uwana kuka yi min. Yanzu dai a bar wannan zancen. Mu samu ki koma ɗakin ki, ki zauna cikin iyalanki. Shi ne mafita a gare mu yanzu. Ita burinta yanzu bai wuce ta ga ta koma ɗakinta ba kamar yadda kawun nasu ya faɗa, in ya so daga baya sai ta san inda za ta ɓullo wa zancen. Dan har yanzu ba wai ta yarda da auren Umar da Salma ba ne a cikin ranta. Dan ba za ta yarda ta haɗa zuri'a da faƙirai ba, tana ji tana gani. In ma auren zai wa Salma, ai ba ta rasa masu son ta ba da aure, amma a ce wai yau almajirinsu shine a matsayin sirikinta, haba dai, da me duniya yayi kama. Haka ma ba za ta taɓa yarda da saka Fatima a cikin ɗakinta ba nan gaba. Ta zamo mata annoba kamar yadda uwarta ta zamo musu yanzu. Yadda kawun nasu ya ce hakan ya faru, sun samu Alhaji, sun ba shi haƙuri, ya ce shi bai da matsala fa in dai ta amince da buƙatar shi a zauna lafiya. Tun fitar su Hajiya ɗakin yana da ɗan girma sosai. Sosai sanyin garin kawai ya wadatar da mutum balle na ɗakin kuma, hakan ya sa ni takurewa a wuri ɗaya. Tunawa ne da sallah ne zumbur na miƙe na lalubo. Da lalube na gano ban ɗakin, kallon tsaruwar shi na ɗan tsaya yi kafin in yi karambanin taɓa wani wuri da nake zaton na nemi kunnin ruwan, sai ga ruwa ya zubo daga ɗan wayar da ke maƙale a wurin. Wanka na fara tare da ɗorawa da alwala na fito. Ban san saitin gabas ba dan tunani na tsaya yi, sai na tuno na fara ina cikin sallah Mary ta shigo ɗakin. Ganin yanayin da nake sa ta juyawa ta koma, zuciyarta cike da tunanin irin aƙidar mu. Sai lokacin na buɗe kayan trolley ɗina. Na ɗauko wani baƙin dogon riga mai shape na saka tare da hijab ɗina fari. Na tayar da sallah. Na daɗe zaune a gurin, ba zan ce ban jin barci ba dan na yi a jirgi, haka kuma bai hana ni jin wani barcin ba. Miƙewa ne zuwa gadon na kwanta, ban jima ba barci ya ɗauke ni. Kuma na jima ina barcin ban farka ba sai 11 rana. Jin motsin mutum kusa da ni ya sa ni buɗe idanuwana. Mary ce zaune a bakin gadon tana sakin murmushi a fuskarta. Hakan ya sa na yunƙura na tashi zaune ina gaida ita. Ta ce, kin sha barci, tashi ki ci abincin. Rana ya yi. A hankali na yunƙura ina ƙoƙarin saukowa saman gadon. Kusan a tare muka fita falon, tun fitowar mu na hango shi zaune yana cin abincin shi. Hankali kwance, yana sanye da ‘yar rigar da kamar yana da su da yawa don kala-kala yakan saka wani lokaci. Yau ma sanye yake da baƙarta a jikin shi, sai wando milk color a ƙasan shi, ya zauna yana cin abinci a hankali. Sai da na karaso inda yake na kai da suna na ce, yaya, ina kwana? Ya amsa min ba tare da ya juyo inda nake ba, ya ci gaba da cin abincin shi. Wuri ta nuna min in zauna, ita ma ta jawo kujera ta zauna tana cewa ‘yarta, "Oya, come and pray before eat." Sai yarinyar da ke wurin mahaifin nata tana mishi gwaranci, mm kawai yake amsa mata da shi, da alamar ko cikin iyalan nasa haka yake, bai da sakewa. Uwar ta ce, "Oya, close your eyes." Sai yarinyar ta rufe idanuwanta. Uwar na ta gwalancin addu'ar su. Yarinyar na cewa amin kamar yadda uwar ta ce ta amsa. Sun gama, ina zaune ina kallon su, ta ce, "Fatima, eat now." Ɗan murmushi ne na kai hannuna ina ɗiban abincin a hankali. Sai dai na kasa ci don kawai abincin ban ma taɓa ganin irin shi ba. Da dai ta matsa min dole na ɗan kai a bakina ina taunawa a hankali kamar an sa ni ci dole. Shi ya fara miƙewa har ya ɗan taka ya juyo yana faɗin da Hausa, "Idan kin haɗa takardunki ki ba Mary a san inda za a sa ki." Ya juya wurin Mary yana mata bayani, ina ɗan Ina ɗan tsintar abin da suke faɗi saboda turancin su jin shi nake yi kamar na Turawan gaskiya don ƙwarewar da suka yi da shi. Ina gamawa na miƙe don Mary tana waya a lokacin. Har 'yar tasu ta ƙura min ido. Hannuna na mika mata alamar ta zo, sai ta noƙe jikin uwarta. Juyawa ne na fara tafiya. Ta katse wayar tana faɗin, "Ina zan je?" Na ce, "Zuwa zan yi in ɗauko takardun nawa. Ki dawo ki zauna. Wannan barcin gajiyar ya yi yawa haka." Na yi ɗan murmushi na juya zuwa kujerun falon na zauna saman ɗaya. Ta taso ita ma zuwa wurin kujerun tana faɗin, "Ina that your grandmother, stepmother?" Na ce, "Sun ce a gaishe ki." Ta ce, "Ki saki jikinki. Yayanki ya faɗa min baki so zuwa ba, shi yasa na ganki haka. Ki kwantar da hankalinki. You should feel free here. Nan ba mai takurawa wani ko kaɗan irin can. Kowa yana da ‘yancin kansa a nan, za ki iya yin duk abin da ranki ke so ki yi babu takurawa. Za ki san duniya, idonki zai buɗe sosai." Ɗan murmushin yaƙe na ƙara yi don jin abin da take faɗi ɗin. Haka hirar namu dai sama-sama muka yi shi don ita ba Hausa take ji ba, ni kuma ba wani Turanci sosai nake ji ba. Abincin rana ba wani abinci ba ne don da safe sai dare suka fi ba abinci muhimmanci. Ko da ta dire min snacks da tarkacen ƙwalama a gabana. Kallon abincin ne ina ɓata rai tare da kai bayana a saman makarin kujerar da nake zaune. Ta ce, "Me ke damun ki, gajiya ko yunwa?" Tana kallona ta ce, "You can cook any delicious you want." Da mamaki na ɗago kai ina kallon ta. Ta ɗaga min gira ta ɗaga min tana faɗin, "Kin san ku 'yan Najeriya kun saba da cin abinci sosai." Ban san lokacin da murmushi ya suɓuce min ba a fuskata dan jin abin da ta faɗi ɗin. Ta ce, "Yes, haka kuke cin abinci, matanku na zama manya da sun fara shekaru mana. Me kuke kiran sunan wannan abincin da step mom take yawan yi mana?" Na gaji da zama, na miƙe zuwa ciki. Sallah ne dan da lokaci nake amfani. Dan ba kiran sallah ba komai a garin. Gashi tun safiya zuwan mu ban sake saka shi a idona ba, sai da Mary ke waya nake jin waya shi yayi tafiya ne baya garin. Duk zaman garin babu daɗi, duk son sanin wannan ƙasar da nake yi, yanzun da nake cikin shi sai na ji duk garin ya ishe ni. Shiru, ba abokin hira, ba wani motsa jiki ko kaɗan. Yau tun safe da na tashi na ji ina son zagaye gidan, har girkin abin da zan ci nake son yi a ranar. Bayan na gama shiryawa na fito, a hankali nake ɗan takawa ina bin ko'ina na gidan da kallo. Sai dai inda na gani a rufe bana gigin shiga gurin. Hankali na ya ɗauku kallon wasu gumakan da ke zubo ruwa a tsakiyar gidan. Jin muryoyinsu ya dawo da hankalina daga kallon da nake yi. Mary ce ke magana kamar a faɗa. Yana tafiya tana faɗin, "Don me za ka kai ta wannan school ɗin? Na faɗa ma wanda na zaɓa mata ya fi dacewa da ita. Ka tuna yarinyar tana da kamar baiwa a tare da ita, ya kamata a ce baka damu da aƙida ba ko wani abu, tunda karatu ne ya kawo ta nan dama. Ai wannan rashin adalci ne." Ta ƙarasa faɗi. "Why, Mary? Why zan ce ga abin da za a yi kina kawo naki ra'ayin a kai? Yarinyar nan fa ‘yar uwata ce, ina da right ɗin zaɓa mata abin da nake so daidai da ita." Ta ce, "Okay. Yanzu na fahimce ka, ra'ayinka kake so ka yi ba na wani ba. Ka nuna min cewa ‘yar uwarka ce kai kaɗai." Mary, stay away from my family issue. Ni na san mutanenmu, na san halinsu fiye da saninki. Ta ce a fusace, "Am I not your wife, Omar? Don haka ina da right in shiga maganar ‘yan uwanka idan ya taso." Mary, why are you disturbing me about this issue? Na faɗa miki ra'ayin Muslim Na gaya miki ra'ayina. Muslim College na zaɓa mata. Final. Ya faɗa da ƙarfi cikin anger yana wucewa. Bin shi ta da kallo da jajayen idanuwanta da suka rikiɗe mata. Takowa ne zuwa inda take tsaye, sai lokacin ta gani ta yi ƙoƙarin saita kanta lokacin. "Fatima, kina waje ashe? Kin ji mu muna rigima dan yayanki kan ya kai ki makarantar da zaki waye ki san duniya. Ban san me yasa ku musulmai kuke da aƙidar san addinin ku ba, har cikin zuciyarku ba kwa duban gobanku sai abin da addini ya ce da ku." Wani kallo nake mata don na kasa mata magana saboda ban san abin da zan ce da ita ba wannan lokacin. Ta kama hannun ‘yarta tana faɗin, "Fita za mu yi, ni ma zan koma bakin aikina. Dan kin san ba a nan nake aiki ba. Zuwa nake yi in ɗan yi kwanaki a nan. Shi ma na ji yana faɗin ba a gidan nan za ki zauna ba, za ki koma can Central London dan ya fi miki kusa da school." Daga haka ta yi min salama ta fice kicin ɗinsu na nufa, nan na samu masu masa abinci maza guda biyu, na gaida su da aiki. Suka amsa min tare da tambaya ta idan ina son wani abu ne, na ce abincin gargajiya irin namu na zo dubawa idan akwai shi.
Da sauri baƙar fatar ya ce min akwai su, bari a duba miki idan ba su yi expiring ba. Idan ba su yi expiring ba. Dan su ka'idarsu ne sai an duba abinci kafin amfani da shi. Na yi mamakin ganin ledojin abincin da ke can sako an ajiye su, da gani ba a amfani da su koyaushe. Dubawa ne ɗaya bayan ɗaya ina karantawa. Garin doya na ɗauka don sai na ji sha'awar cin sakwara ranar, duk da ba cimana ba ne a gida. Sosai na tsaya na yi aikin shi don na ga yadda mamu take tuƙa wa kawu idan ya ce yana son ci. Sai dai tasu bai kai wannan laushi ba da haske. Miyar ganye ne don na samu ganye a cikin firij ɗin su. Nama dai ne sai da na tambaya wannan ɗan aikin baƙar fata ya nuna min wanda oga yake ci. Nan na gane naman halal ne naman tunda har ya ware na amfanin shi. Ƙamshin girkinmu daban yake, hakan ya sa gidan ya ɗauki ƙamshi. Na gama a daidai yamma ya yi musu gidan. Daidai yamma masu gidan sun dawo. Sai da suka ɗauki lokaci kafin su fito, ni ma wanka ne na sallah, na ɗan saka wani riga mara nauyi tare da ɗaura gyalen shi saman kaina. Na fito don zaman cin abincin da na girka, sai na same shi zaune yana yankan loma hankalin shi kwance. Da ɗan mamaki nake kallon shi kamar bai san ina tafe ba dan bai ko ɗago kai ba. Dan jin tafiyar da ya yi, shawarar juyawa na yi in koma har ya gama don gaba ɗaya ya juye min kamar ba ya Umar ɗin da na sani ba ne a yanzu tun zuwan mu ƙasar. Muryar shi na ji yana faɗin, "Ke, zo nan." Na juya na ɗan kalli bayana ko da wani yake magana, ganin babu kowa a kusa ya sa ni matsawa kusa da shi kaɗan. Sannu da dawowa na mai ya ce ba tare da ya amsa gaisuwa na ba. Mary ta gaya miki zuwa jibi za ki wuce makaranta? Kamar in ce bata faɗa min ba, dan ba ita ya dace ta faɗa min ba. Sai dai a yanzu tsoron shi nake ji sosai. Kaina na girgiza mai ya ce, baki ji ba ne ana magana kin ƙyale mutane? Na ce a cikin wani murya bata faɗa min ba, kamar a shagwaɓe. Ya ce za ki wuce, an gama komai na tafiyar ki kamar yadda Daddy ya buƙata a yi miki. Don haka har gidan da za ki zauna na tanadar miki shi a can da komai yadda ya dace. Idan kin ga wani abu bai maki ba za ki iya magana a kawo miki daga baya. Don haka ki fara shirin tafiya. Ki fara shirin tafiya. Na gode, Allah ya saka da alheri, na ce. Ya ɗan ɗago kai ya kalle ni kamar da sauri yana faɗin, ki mayar da hankalinki ki kuma tuna da matsayinki a can. Sai dai bai faɗi wani matsayin zan kula da shi ba. Shin matsayina na musulma ko matsayin matar aure da na zo da shi ƙasar zan kula ko menene ma oho. Ya ƙara yunƙurin juyawa. Na ƙara yunƙurin juyawa zan wuce ya ce ba abinci za ki ci ba, zauna ki ci abinki. Ni na gama cin nawa. Ya miƙe tare da ɗaukar tissue yana goge bakin shi ya bar wurin cikin tafiyar shi na izza da kamar salo. Ajiyar zuciya na sauke ina rayawa a raina wani lokacin ka gan shi kamar mutumin kirki amma a zuciya a bauɗe yake. Ko iyalin shi bai raga musu ba, ni yanzu ba zan ce ga halin shi na gaskiya ba. Dan wata rana nakan ji sanyi, wata rana kuma ya juya min kamar mara imani. Hakan ya sa na kasa fahimtar yaya halinsa yake na gaskiya. Zama ne na zuba abincin ina ci sai ga Mary ta fito daga ɗakin su. Tun daga nesa na fahimci yanayin ta yau ba daɗi. Samun wuri dai ta zauna tana kallon abincin da nake ci ɗin take tambaya ta wa ya haɗa abincin na haka. Na ce ni ce na girka da kaina. Nuna ni ta yi da baki tana faɗin, "You will become mumu very soon." Tana gwada yadda zan koma da hannayenta, abin da ya ɗan sa ni murmushi sosai kenan. Ƙara kallon abincin ta tare da faɗin, na ga alamar kin ji daɗin wannan abincin sosai da na ga kina cin sa yau da yawa. Kai na gyaɗa mata, ta fara buɗe kular abincinsa sai ta ga ba a taɓa ba. Da mamaki a fuskar take tambaya ta, brother ɗinki bai ci abinci ba ne? Na ce ya ci. Sai ta kalli abincin nawa da ido ta kuma mai da hankali ga plate ɗin da ya ci nasa. Ta ce, "I understand now. Wannan da kika girka ya ci kenan." Nan suka fara addu'ar su na gwaranci. Ido rufe ita da ‘yarta da na ji tana kira da Faith. Bayan sun gama ne ta fara ɗiba za ta ba ‘yar, sai yarinyar ta girgiza kai. "Why Faith?" Ta tambayi yarinyar. "Mom, I don't want to eat this." Ta nuna nawa da hannu ta ce, "Wow, you mean wancan zaki ci ko me?" Ba tare da na yi magana ba na jawo plate na ɗan zuba kaɗan na tura mata gabansu. Yarinyar ta fara murna tana nuna abincin da hannunta. Ina tsakurar abincin ina kallon yadda yarinyar ke amsar abincin a hannun uwarta tana ci. Can Mary ta ɗago kai ta ce, brother ɗinki ya ce tafiyar ki next tomorrow ne. Za ki zauna a Central London. Na so a ce ya bar ki gida tunda za ki iya zuwa daga nan kullum, duk da dai wurin yana da nisa da nan inda muke.
Anyway, hakan ma da yayi yana da kyau don za ki fi mai da hankalinki ga karatunki. Sai dai ba na son wannan school ɗin da ya zaɓa miki. Ba don komai ba, su a addinance suke abinsu. Na so kai ki inda kanki zai buɗe, ki waye sosai, ki koyi mu'amala da mutane kala-kala a duniya. Za ki ji daɗin rayuwarki idan kin je gurin, sai dai shi har yanzu yana da wannan kishin na Islama a zuciyar shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar.